ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم يا أيها المسلمين. يومنا 15 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 15 ga watan March 2025 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma mai suna Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abi Bakar ibn Mahmud Gumi, tagammadahu Allah bi rahmatihi, amin. Muna cikin suratul Araf, za mu tashi aya ta 44, amma ya kamata mu dan dawo baya mu karanta ta 42. Wallazina amanu wa amilus salihat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفر لن
La nukallifu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To bayan Allah tabaraka ta'ala ya bayyana mana makomar kafirai waɗanda suka yi girman kai, Allah ya ce suna da shimfiɗa ta wutar jahannama, sa'annan saman su akwai rufi na wuta. To sai Allah tabaraka ta'ala ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, suka yi aiki na gari, la nukallifu nafsan illa wusaha, ba mu dora ma wata rai sai abin da take iyawa, min al'amali na ayyuka. Ba tsananta ma kansu ba, suka yi aiki daidai ƙarfin su yadda suke iyawa. Ulaika ashabul janna, wa'annan su ne yan aljanna, hum fiha khalidun, suna dawoma cikin aljannan nan har abada, ai da'imun, suna dawwamammu a cikin jahannam aljanna. Allah ka datar da mu.
آمين.
Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wani za'ana ma fi sudurihim min gillin, za mu cire hikiru da ya hasada abin da ke cikin zukatansu cikin wannan in za su shiga aljanna, don ba wanda zai shiga aljanna da wani mugun hali, kowa zai shiga da zuciya tsarkakakka wankakka tare da ita fes, ba wani abu tare da ita. Tajri min tahtihim al-anhar, kuma ruwa na gudana a ƙarƙashin wannan aljanna. Wa qalu inda al-istiqrar fi manazilihim, sai su ce lokacin da suka tabbata a wajen masaukansu, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, hadana li haza, wanda ya shirya da mu wannan aiki da muka aikata har muka samu wannan sakamako na aljanna. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance muna shirya ba, laula an hadana Allah, in banda Allah ya shirya da mu, ba dan da Allah ya dora mu akan tafarki na gari ba, kuma Allah ya ba mu haƙuri muka dage akan haka, da ba mu samu wannan matsayi ba. Allah ce laqad ja'at rusulu rabbina, suka ce laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, haqiqa manzannin mu sun zo mana da gaskiya. Wa nudu, sai aka kira su, An tilkumul jannata, a ce to wannan ita ce aljannan nan da aka yi muku alkawari. Urismuha, an gadar da ku ita, bima kuntum ta'malun, saboda abin da ya kasance kuna aikatawa ko kuma kuka aikata a rayuwarku ta duniya. Aikin da kuka yi nagari shine ya kawo ku wannan wuri. To, wana da ashabul janna.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا بالحق فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To, ‘yan aljanna sun shiga aljanna suna cikin nema, ‘yan wuta sun shiga wuta su ma suna cikin azaba, Allah ka tsare mu. To, ga waɗansu su ba su shiga aljanna ba kuma ba su shiga wuta ba, suna nan a tsakiya. To, ga abin da za su yi. Wana da ashabul jannati, sai ‘yan aljanna sai su kira ashabul nari, ‘yan wuta, taqriran wa tabkitan, wato da su zarge su kuma su tabbatar da hukunci, kowa ya tabbatar da abin da ya samu. Sai aljanna su ce an qad wajadna ma wa'adna rabbuna haqa, mu mun samu abin da Ubangijinmu ya yi mana alƙawari na gaskiya cewa ladar da muka aikata za ta shigar da mu aljanna. To gashi lalle wannan abu gaskiya ne. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqa, to ku ƴan wuta kun samu abin da Ubangijin ku yi muku alƙawari na gaskiya na azaba, kun yarda yanzu azaba gaskiya ce, hakan gaskiya ce? Qalu na'am, su ce eh. Fa azana mu'azzinun bainahum, sai mai yi kowa yayi kowa tsakanin su ya sanar. Nada munadin bainal fariqain, sai mai kira yayi kira tsakanin wannan al'umma guda biyu, al'umma wuta da aljanna. Asma'ahum, wanda duk zai jiyar da su duk lokacin da yayi wannan kira kowa zai ji. Sai ya ce an la'anatullahi ala zalimi, la'ana Allah ta tabbata ga mutane azzalimai wanda suka yi shirka da Allah, suka saba wa Allah, suka ki biyayya ga Allah. Yau ga la'ana ta same su. Allazina yasudduna.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Azaliman nan su ne allazina yasudduna an sabilillah, su ne wanda suke hana mutane bin hanya Allah, shine addinin sa. Wa yabgunaha iwaja, suna son addinin Allah. Wa bainahuma hijabun, tsakanin yan wuta da yan aljanna akwai kariya, shine katanga ce. Kila huwa suwar al-arab, ita ce katangar araf, ita ce hijabin kariya lil mu'minin. Mu'minai suna cikin fara'a, ga farar fuska, kana ganin mutum kasan yana cikin nema. Wasawadu halil kafirin, baka huska kuma sun bata rai su kafirai, rai ya ɓaci, hankali ya tashi. Da ru'yatihim lahum, saboda sun ga makomakku. Mawdi'ihim alin, domin wurin nasu maɗaukaki ne. Wana da ashabul jannati, sai yan aljanna sai su kira, ko kuma su kira yan aljanna sai ce salaman alaikum, aminci ya tabbata akan ku, kukan kun ji daɗi. Lam yadkhuluha, ba su shiga ita aljanna ba. Ai ashabul a'raf, su yan katangan nan ba su shiga aljanna ba. Wa hum yatma'un, amma suna tsammani, suna kwaɗayi za su shiga, suna fatan haka. Fi dukhuliha, wajen shigarta. Faqad gafartu lakum, haqiqa na gafarta muku. To haka Allah zai yi wannan baiwa ga yan arafi. To Allah ka tsare mu dai ko arafin kada mu hau. Allah ka sa da za mu tafi aljanna. Allah ka azurta mu da aikin da za mu shiga aljanna kai tsaye, ba ma mun samu tashin, to tashin hankali ne, amma duk da haka da ƙarshe Allah zai musu afuwa, zai musu gafara saboda abin da suka yi, domin aikin su ne na ƙwarai daidai da mummuna aiki. To mu yi ƙoƙari duk yadda za a yi aikin mu na ƙwarai ya rijaya, Allah ka sa haka.
آمين.
Wa idza sarifat absaruhum.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب
Allah ma yadda suke so ba, a ja yadda idon su ne, kowa a kalli inda ake so ya kalla. In aljanna ce Ya kalli wayanda suke cikin aljanna ya riƙa cewa ko kun ji daɗi abinku. Can sai a ce to ku juya, sai su kalli wuta, sannan kuma su fara surutai ga abin da za su ce. Wai za su rifat absaruhum tilqa ashabin nar, idan aka juyar da ganin su ɓangaren yan wuta, qalu sai su ce rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin, ya Ubangiji.
هم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Wanada ashabul arafi, sai yan arafi ɗin nan sai su yi kira rijalan, su kira waɗansu mazaje min ashabin nar wanda suke cikin wuta. Ya arifunahum bisimahum, za a gane su da alaman su na baƙar huska da bacin rai da alama suna cikin damuwa. Qalu sai su ce ma a gana amkum jam'ukum, kai ko dai abin da kuka tara a duniya na dukiya da 'ya'ya bai amfane ku da komai ba. Yanzu duk zaman da kuka yi a duniya ana nuna muku Allah duka duk bai ba ku ji daɗi ba, ba gode ma Allah ba, kun bauta ma Allah haka kuka zo wannan hali, gashi wannan abun bai amfani da ku da komai. Allazina aka samtu, an ce wayanda suka rantse ɗin nan ala adami dukhuliha, ala adami dukhulihim aljanna, cewa wayannan ba za su shiga aljanna ba. Mutane suna ganin talakawa suna ta ƙoƙarin ibada sai suna ce
رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Wanada ashabun nari, yan wuta sai su kira ashabul jannati, yan ai Allah ya haramta ruwan sha da abinci ga kafirai a wannan rana, ai babu ruwan sha gare ku, babu abinci, ku zai zauna cikin wahalar ku. Inda kuna buƙatar ruwa ai tun a duniya da kun yi da'a ga Allah, amma yanzu azaba babu jin daɗi. Wayannan kuma sun da suna cikin ni'ima sun yi ma Allah biyayya, shi yasa Allah ya sa su aljanna. Sai a ce musu wala qarjitumuna
الذين اتخذوا دي الذين اتخذوا.
Eh? Na'am, allazina takhazu dinahum.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To sun ce Allah ya haramta wannan abinci da ruwan sha ga kafirai, su waye kafiran? Allazina takhazu dinahum, su ne wanda suka riƙe addinin su lahawan abin shagaltarwa wa la'iban da kuma wasanni. Za a ga har wasa kwaikwayo ake da addini, ana wulaƙanta shi. Wa garratuhum alhayatu dunya, kuma rayuwa ta duniya ta ruɗe ku, dan jin daɗin da ake yi, ana shiga 'yan mota, ana samun 'yan waya, ana samun mata, ana samun waɗansu abubuwa ɗan jin daɗi. To shi ne ya ruɗe su suka ƙirin Allah, suna ganin haka za a yi ta yi har lahira, suka manta da Allah. Allah sai ya ce to fal yawma ansahum, yau nan sahum, yau za mu manta da su, aina turkuhum fin nar, za mu ba su a cikin wutar nan, kama nasu liqa yawmihim haza, kamar yadda suka manta da haɗuwarsu da wannan yini, bi tarkihim al'amal lahu, suka ƙi yin aiki don haɗuwarsu da wannan rana.
رحمة لقوم يؤمنون.
Wala qad ji'nahum bi kitabin, haqiqa mun zo musu da wani littafi shine alqur'ani. Fassalnahu, mun musu bayani daki daki dalla dalla, alƙawari da Allah yayi na ni'ima da alƙawari da Allah yayi na azaba, duk an gaya musu a cikin alqur'ani nan. Ala ilmin, akan ilimi, babu jahilci cikin harkar, a ilmance aka yi musu, aka nuna musu, aka gane, aka ganar da su kuma suka gane, amma duk da haka suka ki. Hudan ya zama shiriya gare su, wa rahmatun kuma rahama gare su, liqaumi yu'minun, ga mutane wanda suke yin imani. Da sun yi imanin ko da sun tsira da ba shiga wannan hali ba. Hal yanzuruna?
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفع لنا نرد فنفعل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira? Ai ma yanzuruna illa ta'wilahu, ba abin da suke jira sai fassara abin da suka yi. Ai aqibatu ma fi, wato ƙarshen abin da ke cikin wannan aiki na asha da suka yi. Yawma ya'ti ta'wiluhu, ranar da fassara shi za ta zo shine ranar kiyama. Yaqulu allazina nasuhu, wanda suka manta da Allah sai su ce qabl, kafin wannan lokaci, ai taraku al-iman bihi, suka bar yin iman da shi, suka iman da shi, suka ta ja'a rusul rabbina bil haqqi, haqiqa manzannin mu sun zo da gaskiya, abin da suka faɗi mana gaskiya ne, amma kuma gashi ba mu aikata ba. Fa hallana min shufa'a, shin ko akwai wanda za su cece mu? Fa yashfa'u lana, su yi mana ceto, su cece mu game da wannan hali da muke ciki. Au dinna ma'ana shahal, aw nuraddu, ko kuma a mai da mu, za a mai da mu ila duniya, zuwa duniya, wana amal gairar lazi kunna na amal, mu yi aiki ba irin aikin da muka aikata ba har muka zo nan. Yanzu ba za a yi mana jinkiri ba, mu koma duniya, nuwahidullah, mu kadaita Allah, wa natruku shirka, mu bar shirka da Allah. Ba za a ba mu wannan dama ba. Fa yuqalu lahum, sai a ce masu la, ba za a ba ku ba. Qala ta'ala, sai Allah ya ce kada khasiru anfusahum, haqiqa sun yi hasara kawunansu, ai saru ila halaki, sun kai kawunansu zuwa ga halaka. Dan da suna son su yi aiki da sun yi aiki. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, kuma duk abin da ya kasance na kiran ƙarya suna yi ya bace musu kaf, ba wani wanda zai taimake su, ba wani wanda zai cece su yau a gaban Allah. Kowa abin da ya aikata da shi za a saka mai. In alkhairi mutum ya aikata to da alheri, in kuma ba alkhairi ba to shi ma ya gane. Malace ba da intihai darsi min khalqil insani, bayan darasi ya kare na halittar mutum, wa ma ya'udu ilaihi amruhu, da abin da al'amarinsa, da abin da mutum al'amarinsa ke komawa, yanta siya'u ila ardi ma fi malakuti samawat. To yanzu ya ciranta zuwa ga magana na bayyana abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasa. Li yarudda al-bashar bani adam, dan abin dan adam, wato dan li yaruddu albashir, dan mutum dan adam ya mai da ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, wato dan li yarudda albashar bani adam ila rabbihim, domin dan adam mutum ya koma zuwa ga ubangijinsu, allazi khalaqa hadha alwujud, wanda ya samar da wannan halitta da ake kallo, li da uhu tadarruan, dan su roƙe shi suna kaskantar da kai, wahifatan kuma a ɓoye, wa inabatu hushu'iha wa hushu'iha, da miƙa al'amura zuwa ga Allah da kuma khushu'u, wato cikakkiyar natsuwa. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
Inna rabbakumullahu allazi khalaqa samawati wal ardi, lalle Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai bakwai da ƙasa ba tare da ya koya a hannun kowa ba, kuma babu wanda ya taimake shi akan haka. Fi sittati ayyamin, cikin kwanaki 6 cif, min ayyami duniya, irin kwanakin ku na duniya, fi qadar hadidai gwargwadonta, li'annahu lam yakun samma shamsun, domin can babu rana, wala sha'a walau sha'a, ko da Allah ya so hakan can ba rana ne. Khalaqahum fi lamhatin, Allah ya halice shi a wani kibtawa ido. Wal adl anha ko wal adl anhu li ta'limi khalquhu halqati tasabbut, da kuma Allah yana da ƙarfin iko. Ban karanta walau sha'a khalaqahum fi lamhatin, da Allah ya so, ba ya ce Allah ya halicce cikin kwana 6 ba, to da Allah ya so sai ya halicce su cikin kiftawa ido duka halittan, ba sai an kwan 6 ba. Don me? Lita alimi khalqihi at-tathabbut, don Allah ya karantar da halittar shi natsuwa, yadda ake yin abu cikin natsuwa, ba a san gaggawa. Sun masa wa al'arshi, sannan sai Allah ya daidaita al'arshi. In an ce al'arshi fi lugha sarirul mulki, gadan mulki. Wal murad bihi huna, abin da ake nihi da shi a nan aljismun nurani, jiki wanda yake mai haske, almurtafi ala kulli al-ajsam, wanda yake yana ɗaukaka, ya ɗaukaka akan kowane irin jikunkuna, almihudu bi kulli, wanda suka zagaye shi gaba ɗaya. Ai istawa alaihi Allah, wato Allah ya daidaita akan wannan istiwa yaliqu bihi, daidaito wanda ya dace da shi ta'ala madaukakin sarki. Yugushin lailin nahar, Allah yana rufe dare da yini, mukhaffafan wa mushaddadan, ay yugaddi kilahuma bil akhar, kowanne yana rufe ɗaya. Yanzu gashi jiya, yanzu muna nan da muka tashi can zuwa ɗan lokaci kaɗan sai dare ya zo ya rufe rana, ba a ganin ta. Ko ka nema ma ba za ka samu ba. Abin da ya sa ba mu nema ba don mun san ba za mu samu ba. To yanzu Allah gashi kuma ya kawo rana ta rufe dare, kuma ba za ka samu dare yanzu yadda kake buƙatar shi ba, sai dai ka jira lokacin yayi. To duk Allah ne ke yin wannan. Yatlubuhu hasisan, kowanne tsakanin dare da rana na neman dan uwansa da gauga. Ay yatlubu kullum minhuma al-akhara, kowanne daga cikin su ɗaya na neman ɗaya. Ɗalaban ai hasisan, nema ta gaggawa, sari'un. Dare na nan na ta neman rana, shi ma daren rana tana ta neman dare, kuma ba za su haɗu ba. Wal qamaru yatlubuhu hasisan, yana neman sa da gaggawa. Wal qamaru wan nujumu, wata da taurari, bin nasbi atfun ala samawati wa quri'a bir rafa'i mubtada. Musakharatun, wato abubuwan da Allah ya hore, ay muzallilatun, Allah ya hore su bi amrihi, ga al'amarinsa, bi qudratihi, da qudrashi. Ala, ku saurara, lahul halqu, Allah shi ke da halitta jami'an gaba ɗaya, wal amru, kuma shi ke da al'amari kulluhu gaba ɗayansa a cikin su. Tabarakallahu rabbul alamin, tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin talakai. Jam'u makhluqat al-ulwiyya wa sufliyya, jami'ul makhluqat, dukkan abubuwan da Allah ya halitta, al-ulwiyya wa sufliyya, na sama da na ƙasa. Wa iza fahimtum anna rabbakum Allah, in kun fahimci cewa lalle Ubangijinku Allah huwa maliku ma zikira, shi ya mallaki duk abin da aka ambata, wal munfarad bi tasarrufi, kuma shi kadai ne yake yin tasarrufi, yake kai kawo duk yadda ya so a cikin su, yadda Allah ya ce abu ya gudana haka yake gudana, ba wanda ya sai canza shi. Sai Allah ya ce to ud'u rabbuka.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Ud'u rabbukum, ku kira Ubangijinku, tadarruan, kuna kaskantar da kanku, wa khufyatan, kuma a ɓoye, ba tare da kana ta daga sauti ba, ya Allah, ya Allah, kana daga sauti, domin wanda kake kira ba kurma ba ne, ba bebe ba ne. Wala ta'tadu, kar ku tsallake iyaka wajen yin addu'a kuna daga sauti. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah bai san ma tsallake iyaka fi du'a, wajen addu'a, bit tashadduqi, da tsanantawa, wa rafa'i sauti, da kuma daga sauti. Akwai wani ko balarabe ne, in yana yi abin ba daɗi, yana Allah Allah, ana ta yi kuwa, ina jin kamar wata Ramadana ne suke yin wannan. To Allah baya son haka. Allah ba kurma ba ne, ba bebe ba ne, ba kuma yana nesa da kai ba, a'a, kuna kusa da kusa. Ka roƙe shi da ladabi da murya wadda take ta ladabi, amma ba ta hargowa ba kana daga sauti wanda bai dace ba. Wala tufsidu fil ard.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wala tufsidu fil ard, kada ku yi banna a doron ƙasa, bi shirki, da shirka, wal ma'asi, da saban Allah kowane iri.
Ba da islahiha, bayan Allah ya gyara wannan doron ƙasa da kuma sammai din. Ya basu rusulu, wanda Allah zai bi basu rusulu, yadda ya aiko manzanni su gyara ƙasa. Manzannin sun zo sun gyara ƙasa kuwa, domin sun gaya muku abin da yake halal da abin da yake haram, abin da yake mai kyau ne da wanda ba mai kyau ba, duk sun gaya muku abin da za ku yi ku shiga aljanna da abin da za ku yi ku shiga wuta in kun saba. Wad'uhu khawfan, kuma ku roƙi Allah kuna masu jin tsoron sa, ay min iqabi, kuna jin tsoron azabar shi, wa tama'an, da kuma kwaɗayi cewa zai karɓa muku addu'a fiha inda rahama, wato wajen Allah mai rahama. Inna rahmatallahi, lalle ku tuna cewa rahama Allah qaribun minal muhsinin, tana kusa da masu kyautatawa. Duk wanda ke kyautatawa to rahama Allah tana tare da shi. Arrahimuna yarhamuhumullahu tabaraka wa ta'ala, masu tausayi Allah Tabaraka wa ta'ala yana tausaya musu. Yarhamu man fil ardi yarhamukum ma fi sama. Ku tausaya ma wanda ke ƙasa, shi kuma wanda ke sama sai ya tausaya muku. Almudiina almukhlisin lahu, shine masu da'a ga Allah kuma masu tsarkake ibada gare shi. Addu'a, wato wanda suke yi mai addu'a. Wa taskirun qaribun almukhbir bihi, da kuma tunatarwa ta kusa wadda ake ba da labari da shi, an rahmatihi, daga rahamashi, li ila fatiha ila Allah, saboda an danganta rahaman nan zuwa ga Allah. Wa zakara min anwa'ir rahma az-zahir, sai kuma Allah ya ambaci nau'uka na rahama wanda yake bayyane, ma yastadillu bihi alal batina, ga abin da ake kafa hujja da shi akan abin da yake ɓoye, min ad-dunya wa min ad-dunyawiyya, da haka nan kuma a duniya, ma yastadillu bihi alal akhirah, abin da ke nuna da shi ne zai zo aka za aka hujja da shi da lahira. Wa min al-ihya'i, haka nan mutuwa, rayarwa, a rayar da kasa almayyita wadda ta bushe ta hanyar ruwan sama, ma yastadillu bihi an ihya'il mauta, wanda da shi ake kafa hujja cewa to ashe Allah mai ƙarfin iko ne a raya ka bayan ka mutu, fil ba'as, a cikin tashin alkiyama, ba'da al-maut, bayan mutuwa. Fa qala, sai Allah ya ce, wa huwa allazi
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa allazi yursilu riyaha, Allah shine wanda ke aiko iska. Ar-riyahu jam'u iska. Iska da babu jam'i a Hausa, an ce iska, ko kuna da shi? Iska da Hausa jam'in ta iskoki aljanu kenan, an ce iskoki aljanu kenan. Babu jam'in iska. To Allah shine wanda ke aiko iska mai yawa. Bushiran bayna yaday rahmati, bushara ce a gaban rahamarsa. Saboda haka kun ga an kai hadari, bayan an yi hadari shine alamun ruwa, inda bushara za ta ƙara tabbata shine in iska ya taso, hadari ya taso kenan. Ana yi ma al'umma, Allah bayan Allah bushara cewa to ga ruwan sama yanzu za ku samu ku je ku yi noma. Ai mushiratu qudamil matar, abin da ke nuna alamar ruwan sama yayi kusa. Wa fi qira'atin bin nun badal ba wa bi sukuni shin tahfifan, wa fi ukhra bi sukuniha wa fatahun nun mazdaran, sai da mazdari ne. Hatta idza aqallat sahaban, har sai lokacin da girgije yayi nauyi, sakalan yayi nauyi bil matar da ruwan sama ya cika yayi bakin nan, suqunahu li baladin mayitin, sai mu shayar da wani gari wanda yake batacce, la nabata fihi, babu wani tsiro a ciki, ai li ihya'iha, wato dan rayar da ita. Fa anzalna bihi, sai muka saukar da shi, ai da shi wannan ruwa alma, muka wannan gari wanda ake magana, sai muka shayar da shi wannan ruwa. Fa akhrajna bihi min kulli samaratin, muka fitar da shi na kowane 'ya'yan itace. Kazalika nakhrijul mauta, to haka yadda kuga ana rayar da wayannan abubuwa da ba su, to haka Allah zai rayar da matattu masu musu.
Ƙarya suke. Wasu masu mutu tarijin mota min al-qubur, za mu fitar da matattu daga cikin kaburbura. La'allakum tadhakkarun, mai yawa ku za ku wa'azu, wa tu'minuna, sai ku yi imani da Allah. Sun bayyana fi ma ya'ti, sannan Allah ya bayyana abin da ke tahe, annal biladi mukhtalifa, lalle garuruwa daban-daban suke, fi ahwaliha, a cikin halayensu, bisul ikhtilafin nasu fi ajsa fi istijabatihim li amri Allah ta'ala, kamar yadda mutane suke da saɓani wajen karɓar kiran umarnin Allah. Tunda kun ga umarnin da Allah tabaraka ta'ala ya ce ayi abu kaza, sai ga wani yana da ƙoƙari, yana da kuzarin yi, wani kuma bai da shi. Yanzu ku diba sallah, akwai wanda duk yadda za a yi sallah ba ta wuce shi, sai ya ce kada biyu cir bai fashin asuba rana ɗaya ba. To amma wani fa bai kirguwa. Allah ka dace da mu.
آمين.
Sai Allah ya ce wal baladu tayyib.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyib, gari mai daɗi, ai al'azbu, wanda garin yana da daɗi, al'azbu at-turab, wato turbaye shi tana daɗi, shi yasa ruwan shi ma aka ɗauko gari na daɗi sai ka ga ruwa na daɗi. Akwai wani gari wanda in suna kan ruwa mai gadi, da zara an ɗebo ruwan sai ka ji na gadi babu daɗi. To shi gari mai kyau mai daɗi, ya harjin batuhu, tsirransa yana fita hasana, sai ga sun fito da kyau. In dai ƙasa ta yanayi ne mai kyau, kana yi mata shuka, to amin shukan nan da kai in ya fito zai ga shi yayi kyau, yana cikin kuzarin shi da kyau. Bi izinin rabbihi, da izinin ubangijin shi. Haza misal mu'min, mala ce wannan shine kwatankwacin mumini, yasma'ul bau'iza, wanda ke jin wa'azi, fa yantafi'u biha, sai ya amfani da wa'azi. Wal balad, sannan akwai wani gari allazi khabusa, wanda yake shi kuma kazanta ne, turabu turbaya shi, la ya khariju illa nakida, bai hitar da komai sai asira, bi mushaqqa, da wahala kuma. Wa huwa misal kafir, shine kwatankwacin kafir. Thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya ce kama bayyana fi ma zikira, kamar yadda muka yi bayani ga abin da ya gabata, min annal bilada mislun nas, lalle garuruwa kamar kwatankwacin mutane ne. Min ha, daga cikin su ad-dabibu adayyib, daga cikin su akwai mai kyau, misal mu'mini, kamar misalin mu'mini. Wa minha al-khabith, daga ciki akwai mummuna, misal kafir, kamar misalin kafir. Wa kadhalika nasruful ayati, haka muke bayyana ayoyin mu daki daki, dalla dalla, liqaumi yashkurun, ga mutane wanda za su gode ma Allah game da ni'ima. Wal ana yajril uqulu ila Masari qawiyyin. To yanzu ana gudanar da hankalin mutane zuwa ga wani abin da ke akan hannayen manzanni. Wata ba'u a shaidan, kuma ka bi shaidan auliya, wata ba'u a shaidan, kuma suka bi shaidan auliya wa waliyahu, kuma suka yi mai biyayya. Fala ku sharru musirin, sai suka haɗu da makoma ita ce mafi sharri. Sun fafi qisasihim, a cikin kisoshinsu, ibratun, akwai abin lura. Allah ya datar da mu. Allah ya sa muna cikin wanda za su shiga aljanna.
آمين.
Allah ka tsare mu daga zaman arabi, domin katanga arabi ita ce mafi ganin haɗari kafin a samu afuwa. Kiyama ta tsayu, sai gare kafin kiyama ta tsayu akwai ɗan lokacin da za a sassauta ma waɗansu ma azabar har su ɗan manta, sannan a tada kiyama tun da za a yi masa hukunci ne su koma wurin azaba har abada. Har shi yasa suke cewa man ba asana min markadna. In ka kwanta bacci baka da wata matsala, baka tunanin komai, bacci ya dame ka, kawai ka zo ka kwanta, ka kwanta ɗin nan sai sharar bacci kake, ko mafarki ma babu. Sai lokacin asuba ka ji ana kira sallah, ka ce har lokaci yayi. To duk tsawon daren nan da ka yi bacci,